Zaune take a kan ɗan matsakaicin gidansu, tana ta faman share hawaye a dakalin ƙofar gida, ƙofar ɗaki. Wata dattijuwar mata ce na ga ta fito daga ɗakin tare da faɗin, "Kin fara ko? Kin fara ko? Dama ke idan tsohon munafurcinki da iyayenki ya tashi ba mutunci gare ki ba, wallahi uwarki ta bar miki mugun gado. Sai dai ki zauna ki ta kuka salon a ce an yi miki wani abu." Matsowa ta yi ta riƙe kunnenta ta ce, "Ai baki ga komai ba Safna, sai ran da na kore ki daga gidan nan zaki yi kuka yanda uwarki ta sa ni kuka ta kunsa mini bakin ciki, ke ma sai na sa miki bakin cikin da zai kashe ki a rayuwa." Safina ta ji zafin wannan riko da aka yi mata, fitsari ne kawai bata yi ba a wando. Ta ce, "Goggo, dan Allah ke haƙuri, in dai kuka ne na daina." "Kar ma ki daina dan jakar ubanki, tashi maza ki wanke kafafunki, ki ɗauki rake ki tafi mini talle, kuma kada ki kuskura ki da gidan nan sai ya ƙare." Jiki na rawa Safna ta miƙe bokiti ta ɗauki ruwa, ta ɗibi ruwa a rijiya ta shiga bayi. Cikin sauri Safna ta wanke jikinta don gudun faɗan goggo. Allah sarkin daɗi. Goggo na tsaye Safna ta fito da bokitin wanka a hannunta. Goggo ta bi ta da harara, da sauri ta shige ɗakin na mahaifiyarta wadda a yanzu ita kaɗai take kwana a ɗakin matsayin nata. Cikin sauri ta jawo ledan kayanta ta fara cirowa tana duba, ta ga duk sun koɗe sun yi dotti, masu ɗan kyan goggo duk ta kwashe ta yi kyauta da su. Haka ta ɗauki wani ɗaya daga cikinsu ta sa ta ɗauki raken goggo ta kama hanya. Tafe take tana haɗa hanya domin ita ma bata iya talla ba, sai dai idan mutane ne kawai idan suka kira ta. Haka ta yi ta tafiya ko naira bata yi ba, ta gaji ta koma gida. Wannan kenan takaitacce farkon labarinmu na yau kenan, wato littafin Mijin Marainiya, wadda Fadila Lamido wato Maman Yazid ta rubuto muku shi. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Sunan labarin namu na yau kenan, Mijin Marainiya. Allah sarki. Goggo tana zaune akan tabarma ita da yaranta guda biyu, Iro da Salma. Safna ta yi sallama ta shigo, Goggo ta miƙe, "Yanzun nan dawo min da raken nan kika yi don tsabar rashin mutunci. Iro, tashi ka bani yarinyar nan. Na yi mata shegen duka, tashi ma ka taya ni tukunna." Kamar jira dama yake, ya miƙe da sauri ya fara kai mata duka. Daga ƙarshe ma duka suka taru dukansu uku, da Goggo da Iro da Salma suka mata shegen duka, wannan na yi, wannan na yi, sai da suka ga bata iya koda motsi suka barta. Kai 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 kai. To yanzu dai kafin nan in ci gaba da labarin nan, yana da kyau mu san wace ce Safna kafin mu ci gaba da labarin. Waye kuma uwanta, waye ubanta? Waiwaye aka ce a dan tafiya. To zan so gaba ɗayan mu mu tarkata mu waiwaya baya mu gani me ke faruwa. Malam Musa mutumin kirki ne, yana da matansa biyu, Goggo ita ce uwar gida, sai mahaifiyar Safna wadda suke kiranta da Inna. Tun da Malam Musa ya auri Goggo ta haifi Iro bata ƙara haihuwa ba, don haka sai ya auri sai iya wato mahaifiyar Malam Musa ta matsa masa ya ƙara aure. Duk inda Malam Musa ya je neman aure ba a bashi aure saboda masifar Goggo. Masifaffiya ce ta Inna Naha. Wata rana Malam Musa yana cikin tafiya akan tsohuwar mashin ɗinsa ya ci karo da wata bafulatana wadda bata fi shekara 15 ba a duniya. Tana tafiya tana kuka. Tsayawa ya yi tsam yana biye da ita tana kuka, sai da ta share hawaye sannan ya ce da ita, "Ya aka yi?" Ita ce, "Wata yayata ce ta yi aure a binne, tun da mijin ya tafi da ita har yau ba mu sake ganin ta ba. Shine muka fito neman ta, su baffa suka ce na jira su a ƙarƙashin wata bishiya tun jiya har yanzu ba su dawo ba." Malam ya ce, "Ina ne garinku?" Yarinya ta kama kame kame. Malam dai ya gane bata san ma sunan garin su ba. Goyon ta yi a bayan mashin ɗin shi, don haka kawai suka tafi wajen ko iyayenta za su dawo. Suna zuwa suka duba wajen ba su ganta ba, don haka Malam Musa ya ce ma wani abokinsa da ke zaune a wajen da ya kula da ita Ya yi mai bayanin cewa ko iyayenta sun dawo ya kawo su gidan shi. Ya tafi da ita, Malam Musa gidan shi ya wuce da ita, ‘'yar fillo wato Saudatu, wadda ya san dan ya san asalin matarsa. Iya ta karɓe ta hannu. Sanin halin matarsa da ya yi ne ya sa ya kai ta wurin inna. Iya ta karɓe ta hannu biyu da mamakin wauta irin na Fulani. Sai da Saudatu ta yi shekara 2 a wajen iya babu labarin iyayenta, don haka ta matsa wa Malam Musa ya auri Saudatu. Malam Musa ya bi umarnin mahaifiyarsa ya auri Saudatu, shi ma ya fara tunanin haka. Bayan ɗaura musu aure da wata 3, Goggo ta sake haihuwan Salma, ita kuwa amarya Saudatu sai da ta shekara 2 ta haifi Safna. Saudatu ta sha matuƙar wahala a gun Goggo domin tana samun kariya ne gun malam. Safna kuwa tana da shekara 14. Wayo Allah! Tafiya ta kama malam zuwa ƙauyensu iya domin kai musu ziyara. Iya ta ce a tafi da Saudatu tunda bata taɓa zuwa ba. Lokacin Safna na zuwa makarantar firamare tana aji 6. Don haka ne suka bar ta a gun Goggo. Bayan wani lokaci kuwa da tafiyansu kawai labari ya same su motar da suka shiga ta ƙone ƙurmus, babu wanda ya yi rai a ciki. Haka suka yi ta kuka. A yanzu haka shekaransu 1 da rasuwa, inda Goggo ta hana Safna shiga makaranta, ta hana ta karatu, sai tallar rake take ɗora mata. Wannan shine takaitaccen labarin Safna. Don haka sai dai in ce mu ɗunguma gaba ɗaya mu je cikin labarin domin jin yadda za ta kasance a littafin Mijin Marainiya. Amma a gefe guda kuwa na hango wani wadda na ji ana kiran shi da suna Abdul Jalal. Abdul Jalal wani matashin yaro ne mai ji da kanshi. Kana ganin shi ka gan matashin yaro wadda ba zai wuce shekara 27 ba. Abdul Jalal ya kasance dogo ne sosai, yana da tsawo, yana da faɗin ƙirji, wadda kana ganin shi kaga kyakkyawa, fari ne tas, ba shi da yawan fara'a, amma dai kuma ba shi da ɗaure fuska. Idan ka ga Jalal yana dariya to ka tabbata da mahaifiyarsa ne ko kuma cikin abokansa. Zuwa yayi ya samu umminsa tana zaune a falo, ya faɗo jikinta tare da faɗin, "Ummi, yunwa nake ji." Ummi ta ce, "Jalal, kar fa ka karya ni, wai kai kan baka san ka girma ba ne?" "Haba ummi, wani girma zan yi idan dai ina tare da ke? Haba dan Allah, ko fa kin samu wata babu ba babu yani." Ta ce, "Haka ne Jalal, amma dai ya kamata ka fahimci cewa yanzu ka girma, yanzu ba da ba ne, ga abincin ka can ka je ka ɗauka, kar ka karya ni, kaga mun gaji da jiranka, maza ka tashi ka je ka ci, ka raka ni gidan Hajiya Sahura." Cokali ɗaya ya kai bakin sai ce, "Ummi, na gaji ni gaskiya, ki zo ki bani a baki, ba zan iya ci ba." Girgiza kai ummi kawai ta tashi, dole ta matso inda ta zo take bashi abinci a baki, sai da ta tabbatar ya ƙoshi ta bar shi. "Ka ƙoshi?" Ya ce, "Na ƙoshi." Sai da ummi ta shiga ta gyara wajen nan sannan ta fito ta samu Jalal yana zaune a falo. Ƙananan kaya ne a jikin shi, yayi kyau sosai. Idan ka ga Jalal da umminsa sai ka rantse da cewa yaya da ƙanwa ne. Shi yake jan mota suna tafiya suna hira da ita. Sun yi hira sosai sai da suka iso unguwar su Hajiya Sahura. Abdul ya hango wata yarinya tana tafi tana kuka ga rake a kanta. Ya ce, "Ummi, dan Allah ji wannan yarinya karama da ita an ɗora mata talle. Yanzu dan Allah ummi, wa zai sha wannan raken? Ko haba dan Allah, ko kankare shi ba ai ba ai ba." Ummi ta ce, "Kai kake ganin haka Jalal, ƙazamai ƴan uwanta za su sha." Abdul Jalal na kawowa kusa da yarinyan ya tsaya kira ta. Da gudu ta ƙariso ce, "Me ya same ki kike kuka?" Ta ce, "Idan na koma gida da raken nan bai ƙare ba duka za a yi mini." Jalal ya tausaya mata matuƙa, ya kalli jikinta ya ga shaidan bulalu da ya kwanta. Ya ce, "Ummi, zan saya raken nan." Da sauri ummi ta ce, "Amma dai ba a motan nan zaka zuba wannan ƙazamiyar raken ba." Ya ce, "Sai ta ba wa almajirai. Ya sunanki?" Ya tambaye ta, ta ce, "Sunana Safna." Sai da ya ƙara maimaita sunan sannan ya ce, "Raken na nawa ne?" Ta ce, "Na 200 ne." 200 ya ciro ya miƙa mata. Ta miƙa hannu za ta karɓa, ummi ta daka mata tsawa, "Ja da baya da Allah." Abdul Jalal ya ce, "Haba ummi, me ta miki?" "Yaro, ban yadda ku haɗa hannu da yarinyar nan ba. Haba da Allah, ka ajiye mata a ƙasa ta ɗauka." Abdul Jalal ya ce, "Haba ummi, mene zaki irin wannan? Ba taɓa ni zan yi ba, ni ma ba taɓa ta zan yi ba, ba ta kuɗin kawai zan yi." Ummi ta ce, "Ashe tsaftar ka ta banza ce idan dai har zaka iya haɗa hannu da yarinyar nan." Juyawa ya ajiye wa Safna kuɗin nan a ƙasa. Da sauri Safna ta tsugunna ta ɗauka tana mai yi ma Jalal godiya. Ummi kuwa hararanta kawai take yi. Bayan sun dawo gida ne Ummi ta lura Jalal fa fushi yake da ita, don haka sai ta bi shi har ɗaki ta ce, "Jalal, wai me ya same ka ne?
Wai fushi kake da ni? Abdul bai iya ɓoye wa umminsa komai ba, don haka sai ce, Ummi, yarinyar take bani tausayi. Ummi, da akwai yanda zan yi da zan taimaka mata. Ummi ta haɗa rai ta ce, yaro kenan, halinka yana bani mamaki. In banda abinka ina ruwanka da yarinyar talakawa da zaka damu kanka a kanta, akan wata banziyar yarinya ƙazama da ƙiƙiya? Ummi, ba za ki gane ba ne, na san nan gaba za ki fahimta, da daɗi ne zai fahimce ni. Ummi, raken nan fa na ₦100 ne fa a kanta. Ummi, kuma gashi yarinyar nan kyakkyawa da ita. Zaro ido Ummi ta ce, yaro, kai ne kuwa kake wannan magana ko kuma ba Jalal ɗina ba ne? Kaga yarinya mummuna kana ce wata mummuna? Wai ka ce kyakkyawa? Ko dai gamo kai ne? To lallai kam na ji kyakkyawa ce. Me kake nufi yanzu? Me kake so a yi? Ummi, ne ba abin da nake nufi, kawai dai ina so a taimaka mata. Jalal, kar na sake jin magana yarinyar nan a bakinka. Ta miƙe da sauri ta bar wajen. Ita kuwa Safna zuwa gurin wasu yara almajirai ta yi ta raba musu sadaka. Iya na daga gefe tana kallon Safna, sai da ta gama ta juya za ta tafi ta kwala mata kira. Tana ganin Iya ta rugo da gudu ta kankame ta cikin ruɗu. Iya ta ɗaga kan Safna ta ce, ina kika sa? Tana isa ta rungume ta ta kankame ta gamgam. Allah sarki! Cikin ruɗu ta ɗaga ta tana tambayar ta, ina kika samu rake kike rabawa jama'a? Safna ta kwashe labarin irin wahalan da take sha ta faɗa wa Iya. Salati Iya ta rinƙa yi tare da faɗin, ina nan a zaune a can za a lalata mini jikata. Wani irin iskancin banza ne wannan? Wani ɗan iska ne kuma ya baki kuɗi? Iya nema ban san shi ba, kawai dai gani na yayi ina kuka shine a mota suka tsaya. Bai miki komai ba ko? Babu abin da ya mini. Iya ta sa ƙeyar Safana a gaba ta ce, mu je gida in samu goggon taki in ji in yadda aka yi take ɗora ma Safna na talle. Suna shiga Iya ta fara faɗa ita dai da goggo. Tun daga ranar kuwa roƙon riƙon Safna ya dawo hannun Iya. Safna daɗi take ji sosai a gurin Iya, babu takura. Iya duk tana kula da ita, ta haɗa har da kuɗin da komai da take yi mata, har da sabulun wanka da man shafawa. Safna makaranta ta koma tana yi, haka Iya ta ci gaba da wahala da Safna. A haka Safna ta gama primary school. Gashi Iya na son Safna ta ci gaba da karatu amma babu kuɗi, don haka Safna ta fara yin abubuwan da ya kamata. Ta fara soyan ƙosai a ƙofar gida. Iya ba ta barin Safna ta zo gurin tuyan ƙosan nan, sai dai aikace aikacen cikin gida. Iya ita take kula da komai. Duk da cewa Iya ba ƙarfi ce gare ta ba, amma Safna ta murje ta yi kyau kamar ba ita ba. A halin yanzu Safna tana JS2, don haka ta fara iya turanci. Sai Iya ta fara tunanin aurar da Safna, don duk da cewa Safna bata wuce shekara 17 ba, ita kuwa babban burinta shine ta ga ta yi karatu mai zurfi. Ana cikin haka rashin lafiya ya kama Iya, don ƙosan da take yi ma yanzu ya gagara. Safna ta rasa yadda za ta yi, tana kuka ta je gidan Gwaggo ta gaya mata babu Iya fa ba lafiya. Ta fara yi mata faɗa da mita, ai haka ya kamata, kina nan muna neman kuɗi ta zo ta ɗauke ki, sai yanzu da ciwo ya kama ki zaki taho domin mu zo mu baku kuɗi, to ba mu da kuɗi. Wacce ki wuce ki bani waje, kar na ƙara ganin ki a gidan nan. Haka Safna ta juya tana kuka ta tafi. Haka rayuwar Safna ta dawo dai. Iya tana nan tana kula da ita har rashin lafiya ya yi tsanani, tana kwance, amai da gudawa ya yi yawa. In Iya ta gama sai dai ta gyara wajen. Bayan ta gama ne ta fara tunanin yadda za ta samo ma Iya abincin da za ta ci. Ta tashi ta shiga ta fita ta gama bulayenta ba ta samu komai ba. Babu yadda ta iya, dole ta je wurin Goggo domin ta samo musu abin da za su ci. Sai da ta gama zaginta sannan ta bata ragowar abinci wadda ya kasance tun jiya nema. Ta nufi gida da shi. Kafin ta isa ƙofar gida ta hango mutane suna ta shiga gidan. Kafin ka ce mai tuwon da yake hannunta ta saki ya zube. Da gudu ta shiga gidan, ta ɗaga labule da za ta ɗaga da zane kawai ta ga ta faɗa jikinta tana kuka. Wata makociyarsu ne ta taho tana dafa Safna ta ce, ki yi haƙuri Safna, ke dai ki yi haƙuri, ki daina yi mata kuka, Allah ya karɓi abinsa, dama ya fi mu santa kuma ya fi mu santa, don haka sai mu riƙa mata addu'a kawai, addu'a. Haka Safna ta yi ta kuka har aka kai Iya makwancinta. Safna bata bar kuka ba. Bayan an yi kwanaki 7 da yamma Goggo ta haɗa kayanta, ko sallama bata yi wa Safna ba ta wuce gida. Gidan Iya kuwa Safna ce ita kaɗai a ciki, sai kawai ta tsinci kanta cike da matsanancin tsoro da fargaba da tashin hankali. Haka Safna ta kwana ita kaɗai a gidan, tana cikin tashin hankali ba kaɗan ba.
Dole hankalinsa zai mummunan tashi. Ta leƙa ɗakin Iya ta ga wayan, don haka ta tsuguna bakin ƙofar Iya ta fara kuka. Maƙociyarsu Iya, wato DJ, ita ne ta zo da ta ji kukan Safina yayi yawa, ta zo tana zuwa ta ganta. "Ina goggon naki?" Safina ta ce, "Ta tafi tun jiya." "Yanzu nan a nufinta wai ba za ta riƙe ki ba kenan? Lallai abin nata babba ne. Tashi ki haɗa kayan ki mu tafi na raka ki." Cikin tashin hankali Safina ta haɗa kayanta, ganin dai me amfaninta tunda dai babu iyayenta ma da suke take takama da su. Kakarta mai son ta ta tafi ta barta, ita ma da mutuwar kawai ta yi ta huta ya fi mata. Suna shiga gidan Goggo suka same ta tana tankaɗen garin tuwo. Tana ganin Safina ta haɗa rai. Bayan sun gaisa ta ce, "Za ki tafi ki bar yarinya ita kaɗai a cikin gida?" Da sauri Goggo ta fara rantse-rantsen ita san ba za ta riƙe Safina ba, ba yadda za a yi. Baba Dije ta fahimci da gaske take, ta ce, "To na ji, me zai hana ki kai ta gun dangin Iya?" Cikin sauri Goggo ta ce, "Ina na ga kuɗin mota da zan kai ta wancan uban gari mai nisa?" Kwance kwance haɓan zanin ta ta kwaso kuɗi a wajenta ta miƙa wa Goggo, ta ce, "To gashi, sai ki karɓa, har ma da na kashewanku ki kai ta." Goggo ta babu wani abu ta tashi ta karɓa. Bata tashi kai Safina ba sai dab da magariba. Ta ce, "Ɗauko kayanki mu tafi." Safina ta ɗauki kullin kayanta suka kama hanya. Motan cikin gari suka hau. Safina ta ce a zuciyarta, dama motar garin su ana iya yana nan a cikin gari ne, a nan ake hawa. Cikin farin ciki take ji, ko ba yanzu ba dai ta ga gidaje masu yawa dan ba kaɗan ba. Ta yi farin ciki. Suna isa aka sauke su a garin kamar rana saboda fitilun da suka haske ko'ina. Ga gidaje kuwa ba kaɗan ba suna nan. Suna tafiya tana ta ƙarewa ko'ina kallo. Ita dai Safina bin Goggo kawai take yi zukuɗum zukuɗum tamkar wata ƙatuwar bishiya. Goggo ta ce, "Safina, zo ki zauna a nan ki jira ni, barin zo. Haka kuwa banzayen kakanninki nan suka yi wa uwarki suka tafi, har ta mutu ba su ƙara sa ta ido ba. Don haka ke ma haka zan yi miki." A zuciyarta ta gama saƙa wannan, sannan ta sai da Safina ta zauna ta jira ta. Ita kuwa Safina bata fahimci me Goggo take nufi ba, don haka ba ta da wani lamari kuma ba ta da labarin uwanta. Haka ta zauna tana zaman jiran Goggo har ta gaji, tun tana ganin wucewar mutane ɗai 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 har ta daina gani, har tsoro ya fara kama ta. Miƙewa ta ta bi hanyar da Goggo ta bi, tana ta duba ko Allah zai sa ta ganta, amma bata ganta ba. Wata mota ne ta shigo layin, tun daga nesa motar take hasko ta, don haka ta tsorata. Motar na zuwa kusa da ita ta tsaya. Wanda ke cikin motar ya ce, "Ina za ki je da daddaren nan? Kin san ƙarfe nawa yanzu kuwa?" Cikin kuka mai ban tausayi ta girgiza kai. Wadda ke mazaunin direban ya ce, "Kabir, ina ruwanka da ita? Ka sani ma ko aljana ce? Ƙarfe 12:15 yanzu fa. Yarinyar nan yarinyar arziki ne zaka ganta 12n dare a lokacin nan kan titi?" Kabir ya ce, "Haka ne kan abokina." Motar su ya ja suka bar layin ɗin. Safina babu abin da take banda kuka, gaba ɗaya ta rasa abin da ke mata daɗi a rayuwa. Ta bi sawun wani ɗan dutse da ke wurin nan ta zauna kawai tana kuka. Sai wasu samari da suka zo wucewa su uku, dukansu 'yan shaye-shaye ne, nan suka sha sun sha sun bugu abinsu. Nan suka ƙare mata kallo, wata bebi ɗanya. Da sauri suka iso wajenta suka fara jan ƙaramin hijabin da ke jikinta. Ita ko Safina kuka take tana ƙoƙarin gudu, amma ina, suka su riga sun riƙe ta, babu wurin gudu. Gashi kuwa har su uku ne, sun yaga mata riganta, dama ba wani ƙwari ke gare shi ba. Suna ƙoƙarin cire mata zanin jikinta. Wannan mai motar ɗazun ne ya zo dawowa, tunda shi ɗaya ne a cikin motar kuwa lallai ya san za a rina. Ɗazun suka sake su biyu ne. Jin ihur yarinyar ne ya sa shi ya tsaye da mota, ya haska su da fitilan motar, ya ga abin da ke faruwa. Da sauri ya fito zo wurin su wajen domin ya samu. Tsawon da ya daka musu ne wani irin murya. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Kai, ku zo mu gudu fa, ga Abdul nan." Da gudu suka bar wurin suka tsere. Ya matso kusa da ita ya tsugunna, ya ɗauki hijabin ta ya miƙa mata, ta karɓa ta sa tana kuka. Take Abdul ya ce, "Yanzu ina zaki?" Ta ce, "Goggona ne ta ce in jira ta, kuma a ranar ta bar ni gindin bishiyan, ina ta jiranta tun ɗazu, na ga ta daɗe bata dawo ba, shine na biyo hanya ko zan ganta." Cikin mamaki Jalal ya ce, "Kina nufin mahaifiyarki ce ta barki a nan titin?" "Kishiyar mamata ce." Ya ce, "To ina mamarki?" Cikin kuka ta ce, "Mamana sun yi hatsari da babana sun rasu." Jalal ya yi matuƙar tausaya mata, sai dai har yanzu bai gane yarinyar ba, bai gane yarinyar da ya sayi raken nan ba da yarinyar ne. Yana ganin kamar dai Ta fito yawo ne. Ya juya ya ce, to yanzu ina 'yan uwanki suke? Ta ce, ni ban san kowa ba daga cikin danginmu ba, kakata kawai na sani, ita ma ta rasu jiya aka yi sadakan bakwai, shine aka ce goggona za ta riƙe ni, za ta kai ni gun dangin iyayena, shine ta zo ta bar ni a nan, wai na jira ta tana zuwa. Hankalin Abdul ya tashi matuƙa, ya rasa yanzu ya zai da yarinyar nan, gashi dare yayi. Zuwa ya buɗe motarsa ya shiga ya duba. Shiga motar shi zai tafi, Safina ta zo da gudu ta ce, don girman Allah ka taimaka min, kada ka bar ni a nan. Ai ba zan bar ki a nan ba. Ya buɗe ɗaya gefen ya ce, shiga mu tafi. Bayan ta shiga ne ya zauna ya ce, yaya sunan ki? Ta ce, sunana Safna. Jalal ya sake maimaita sunan da sauri, Safna, Safna. Ya fara neman fitilar mota, haske ya bayyana, ya ce, Safna, ba ke ce shekarun baya na ganki da rake na sayar rake a wajen ki ba? Dama ke marainiya ce. Cikin kuka ta ce, eh. Ce, to bar kuka Safna, insha Allahu rayuwarki za ta haskaka, za ki ji daɗin rayuwa. Jan motar ya fara yi yana tafiya tare da tunanin yadda za su kwashe da umminsa. Lokacin da ya isa gida, mai gadi ya buɗe masa gida ya shiga. Ya rasa yadda zai yi da Safna, don ya san yanzu ummi ba ta yi bacci ba sai ta ga dawowan shi. Ƙila yanzu tana kallon shi. Don haka direba dabara ta faɗo mai, ya ce, Safna, ina zuwa, ki bari zan je na dawo na ɗauke ki. Cikin sauri Safna ta fara roƙon shi, don Allah kada ka gudu ka bar ni a nan, kai ma ka taimaka mini. Cikin kwantar da murya ya ce, ba zan taɓa gudu na barki ba Safna, ina tare da ke, yanzu zan dawo. Ai nan gidanmu ne, ba guduwa zan yi ba, kin ji? Ba zan sake in barki ba, zan dawo, kin ji ko? Ba na so ummi na ta ganki da daddaren nan ne saboda za ta yi wani tunani daban, kuma na san tana nan tana jiran shigowa ta, saboda haka ki jira ni, yanzu zan dawo ko? Gyaɗa mishi kai kawai ta yi, amma ba ta son ya bar ta a nan wajen. Yana shiga ya samu ummi sai zagaye a falo take yi, ya je ya rungume ta. Haba ummi na, ta tunkuɗe shi gefe, abinda zaka fara kenan yawon dare har ƙarfe 1:30, shi yasa babanka yake cewa ni nake sangartar da kai. Tsugunawa ya kama kafarta tare da cewa, in na yi miki haƙuri laifi ki haƙuri ummi na. Kabir ne bai fito da motarsa ba sai ni ne na kai shi gida, kuma ummi kin san gidansu da nisa, amma ummi dan girman Allah ki haƙuri, ba zan ƙara ba. Hannu ta sa ta ɗago shi ta rungume shi tare da cewa, Jalal, dole hankali na zai tashi, kai kaɗai ne fa ɗana ɗaya tilo, kai ne farin ciki na, farin ciki ne lulluɓe ni, na zaci kai kaɗai ne kawai, ka gani fa kai kaɗai ne ƙwaina a duniyan nan, ban san ko zan samu wani daga baya ba, sai daga baya Allah ya kawo mana Kairat, lokacin da har ma na cire tsammani da sake samun ran samun haihuwa, kuma har yanzu ban ji son ka ya ragu a zuciyata ba, duk da na samu ƙanwarka. Jalal, na ƙosa na ga matarka, za ta ga gatan da babu matan da za ta taɓa samu daga gun sirikarta, balle kuma na ga yaranka. Duk hiran da suke nan yana murmushi. Ummi ta sake cewa, Jalal, baka fara tunanin aure ba ko har yanzu? Durƙusawa ya har ƙasa ya so su ƙiyayen shi, sannan ya ce, ummi kada ki damu. Ta ce, yau kuma kunya na kake ji? Jalal kenan, manyan ƙasa. Abin da nake so da kai shine ina so ka nitsu, in Allah ya tashe mu ina so ka fara neman mata, ka samo mini ‘yar manyan mutane, kada ka sake ka kawo mini ‘yar matsiyata kuma ‘yar talakawa, ba na so. Lallai kam yanzu ake yin ta, yanzu labari ya fara. Kada dai ku manta muna nan a cikin littafin Mijin Marainiya, wadda Fadilat Lamido Maman Yazid ta rubuto muku shi, ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Nake cewa mu je zuwa a cikin littafin Mijin Marainiya don jin yadda za ta kasance. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance a littafin Mijin Marainiya. Jalal ya ɗago ya kalli Ummi ya ce, babu komai Ummi, kar ki damu Ummi, bare na je na kwanta. Ta ce, to babu damuwa, Allah ya tashe mu lafiya. Miƙewa ya nufi hanyar ɗakin shi. Ummi ta bi shi da kallo tana murmushi har ya ƙule. Allah sarki. Shi kuwa Jalal yana shiga ɗakin shi, bai kai ɗakin ba sai ya bi ta ƙofar baya ya fita, ya buɗe murfin motan, ya ga Safna ta yi zuru-zuru, rikon hannunta ya suka shige ciki. Ya buɗe ɗakin shi suka shiga, ya ce, kina jin yunwa ne? Ta ce, a'a. To ga bayi nan, ki shiga ki wanka ki fito, ki saka wannan rigar. Ya nuna mata wata ƙaramar rigar shi. Idan kika gama, in kin gama ki hau gado ki kwanta, da safe zan shigo, kar ki kuskura ki fito daga ɗakin nan. Fitowa ya yi falo ya kwanta. Washe gari Jalal Yana jin kiran sallan asuba ya miƙe ya shiga ɗakin shi ya tashi Safna da ke bacci a makeken gadon shi, sannan ya wuce masallaci. Bayan Safna ta idar da sallah tana zaune akan darduma ta ji an turo ƙofa da ƙarfi. Wata yarinya ta gani wadda ba za ta wuce shekara 5 ba tana faɗin, ya Jalal, jiya ana ta kiranka har na yi bacci ba, ana ta jiranka har na yi bacci ba ka da ba, ba wai makada ba. Waige ta fara suka ido huɗu da Safna, hakan kuwa ta sa kuka ta juya a guje. Tana fita kuwa ta ci karo da Jalal. Ya riƙe ta yana faɗin, me ya same ki? Ɗakin ka na je mana neman ka ban ganka ba, na ga wata aljana na gani. Jalal ya yi dariya sosai ya ce, ba aljana ba ce, antinki ce na kawo miki, amma kar ki gaya wa Ummi ba, kin ji ko? Ki bar shi a ranki sirri. Da sauri ta ce, saboda menene baka so Ummi ta sani? Saboda bana son Ummi ta kore ta ne. Kina so ta kore ta? Ta ce a'a. Yaya matarka ce? A'a Kairat, ita ma kanwata ce kamar yadda kike kanwata. Janta ya suka shige cikin ɗakin. Lokacin Safna na zaune a bakin gado ta yi tagumi. Ya daɗe yana tsaye a kanta bata san ma ya shigo ba. Bata san kwata-kwata yana nan ba sai da Safna ta kwana 3 a nan gidan a ɗakinsa Ummi bata sani ba. Kullum yana yi mata komai. Ummi na lura da Jalal baya kwana a ɗakin shi a halin yanzu, baya cin abinci sosai sai dai ya kai ɗakin shi, baya zama su ci tare. Saɓanin da yana ci yana shagwaba, don haka sai ta a zuciyarta ta ce ko ma menene dai yau za ta gani. Yau ma dai kamar kullum Jalal na ɗauke da abincin shi ya nufi ɗakin shi, Ummi kuwa na kallon shi, tana nan a zaune har ya fito. Bin shi kawai ta yi da kallo. Ya daɗe a zaune miƙe ya ce, Ummi to zan tafi sai da safe. To kawai ta ce da shi. Yana shiga kenan ya zauna ya ji ta turo ƙofar, a razane ya miƙe tare da faɗin, Ummi lafiya? Ummi dai bata bi ta kanshi ba, kawai zuwa ɗakin ta yi ta ɗago Safina da take kwance akan gado Jalal akan gadon Jalal ta yi hurgi da ita zuwa gefe. Jalal ya sauri ya miƙe ya ɗaga ta ya sa ta a jikin shi yana rarrashin ta dan har ta fita a hayyacinta. Ummi ne ta ƙara matsowa cike da mamaki ta ce, yaro, ina ka samo yarinya har ka ajiye ta a ɗakin ka har kwanaki ban sani ba? Kallon shi ta yi tsab ta ga ya sa ta a jikinsa a ƙirjinta, ƙirjin shi ya rungume ta. Sai fama rarrashin ta yake. Cikin ɗaga murya ta ce, Jalal, kai ne kake kamin karuwa har gidana ka sa ta a ƙirjinka kuma a gabana saboda ka nuna min kai tantirin ɗan iska ne ko? Cikin sauri ya sake Safna ya ce, ba haka ba ne Ummi, wallahi Ummi ba haka ba ne, ban taɓa zina ba a rayuwata, kuma wallahi Safna ba karuwa bace, marainiyar Allah ce, ba ta da uwa ba ta da uba. Abin da yasa na gaya miki na kasa gaya miki, na san ba za ki taɓa fahimta na ba ne. Ummi ta ce, shi yasa kuma muna saboda munafurci kuka munafurce ni, to maza maza ka tarkata yarinyar nan ka fitar da ita daga gidan nan, don kuwa kaga na ƙwallafa rai a kanka shine zaka zame mini haka ka watsa min ƙasa a ido ko? Ka sani ba zan lamunci haka ba, ka sani sarai ba ni da jin daɗi akan haka, kuma bana haɗa guri da talaka bare inuwa ɗaya. Abdul Jalal ya ce, to na ji zan fitar da ita Ummi, amma ni ma ba zan taɓa zama a gidan nan ba, kuma ba zan nemi matar aure ba, ba zan nemi mata ba, saboda haka zan nema mata gurin da za ta zauna, tunda mu arzikinmu talaka ba zai amfana da shi ba kam babu amfanin arzikinmu, don haka gara nema na nemi nawa. Cikin ɗaga murya ta ce, ni kake mayarwa magana Abdul Jalal akan wata banzar yarinya? To ka tafi mana, in ka tafi sai me? Ga hanya ai, insha Allahu kai ka za ka gani a rayuwarka. Kuka ta sa har da kururuwa, yau dai ga ɗan cikinta tana magana yana mayar mata. Ta ce, to in dai kuwa ka bi yarinyar nan, Allah ya isa nono na da ka sha ba zan taɓa yafe maka ba. Jalal ya zaro ido ya ce, Ummi, abin har ya kai ga haka ne? Na haƙura, Safna tashi ki tafi. Safna ta tashi tana kuka ta miƙe ta fice daga ɗakin. Jalal ma tsugunnawa yana kuka tare da faɗin, Ummi, na ji ban kyauta miki ba. Yarinyar nan marainiya ce, bata san kowa ba, ba ta da inda za ta je a duniyan nan. Ummi ko gizo ba ta yi ba. Suna cikin haka suka ga Alhaji Mustapha ya shigo riƙe da Safna har ɗakin Abdul Jalal. Ummi da sauri ta ce, Alhaji shi ne bai yi wata wata ba kawai kana ya sauya hanya sai da ya kai ta har inda zai kai ta. Jalal miƙewa ya koma jikin daɗi ya kwanta. Alhaji ya ce, wannan wace irin magana kuke yi? Wace ce na ganta a waje tana kuka? Cikin sauri Ummi ta ce, ba mu santa ba. Alhaji ya ce, ƙarya kike yi. Zaliha, me yasa baki da imani ne a rayuwanki? Na ji abin da ya faru tsakaninki da ɗanki. Wai ke wace irin mata ne baki da imani baki da tausayi?
Baki ɗauki talaka a bakin komai ba? Me yasa kike haka ne? To ki koma, ko kin manta asalinki ne? In kin manta asalinki, in tunatar da ke tun da kin manta. Ni zan iya tunatar da ke. Ummi ta fara kuka, ta fice a ɗakin da sauri, ta shige ɗakinta. Abdul ya kalli abban shi ya ce, yanzu akan wannan kake zub da hawayenka? Me yasa tun da ka ji kana son ta ba za ka gaya min ba? Kana so ka taimaka mata, me yasa ba za ka kiran a waya ka gaya min ba? Kar ka zub da hawayenka, ba ma wannan yarinyar ba, duk wadda kake so ka taimakawa to ka ɗauko ta, ka maye gurbin iyayenta. Ka daina karɓar umarnin mahaifiyarka akan halin nan nata, ka taimaka ma duk mai neman taimako. Jalal kwanciya ya yi a jikin daɗin shi yana murmushi. Alhaji ya sake cewa, Jalal, za mu zauna tare da yarinyar nan, zan sa ta a makaranta, zan riƙe ta kamar yarinyar da na haifa a cikina, za ta yi farin ciki, za ka yi farin ciki da hakan kai ma? Amma da sharaɗi guda ɗaya, zan yi bincike a kanta na tabbatar da maganar da ta faɗa, idan har gaskiya ne to zan taimaka mata. Jalal tsugunnawa ya yi a gaban Alhaji yana godiya tare da amincewa da maganar shi. Har Alhaji ya fita ya dawo, Jalal ya ce, yarinyar nan ya raka ta ɗakin Kairat, kar ka sake baka kai ta ba, kuma kada na sake ganin ta a barinka. Cikin sauri Jalal ya amsa da to. Hakan ko aka yi, sa Safina a ɗakin Kairat. Kairat bata yi bacci ba, don haka ta ji daɗin ganin Anti Safna a ɗakinta. Bayan Alhaji ya shiga ɗakin Ummi, ya same ta tana zaune bakin gado tana share hawaye. A kusa da ita ya zauna, sannan ya dafa kafaɗanta ya ce, Zaliha, me yake damun ki haka? Menene na kuka? Dole na yi kuka Alhaji, na ga kana neman ka tona mini asiri a gaban ɗana, har ma da wata bare daban wadda ba mu san asalinta ba, kuma ni ɗin nan da kake mini wulaƙanci, kake wulaƙanta ni a gaban iyayena, ka je ka auro ni, kuma duk gorin da za ka yi mini na san bai wuce ka ce mini ka ganni a lokacin da nake koren shanun mahaifina a ruga ba, har ka ce kana so na. Ai ba zai wuce haka ba, ko ba za a haɗa ni da wannan banziyar yarinyar ba. Kuma ai ni abin da ya fi damuna, kar fa Jalal ya ce yana son yarinyar nan ne wadda yake neman taimaka mata, ko zan yi yawo tsirara to ba zan taɓa bari ya aure ta ba. Alhaji ya gama sauraron Ummi cike da mamaki ya ce, Zaliha, lallai har yanzu baki da hankali, kina matuƙar bani mamaki. To menene naki a ciki idan ya ce yana son ta? Na ɗauki alkawari zan riƙe yarinyar nan da gaskiya da amana kamar sauran yarana, kuma ke ma ina so ki riƙe ta kamar ƴar da kika haifa. Ummi ta ce, ni na ji zan riƙe ta, amma kuwa idan har Jalal ya mini alkawarin babu aure tsakanin shi da ita ne zan riƙe ta. Zaliha kenan, idan dai akan haka ne ba zai yiwu ba. Kenan kina nan yanzu kuma a miki magana ki ce an miki gori? To shi Jalal ɗin da kika ce sai ya miki alkawari ba zai ce zai aure ta ba, ya san gaibu ne? Bai saurari abin da za ta ce bai fice daga ɗakin a fusace cike da fushi. Ummi kasa bacci ta yi a wannan rana, don haka kawai washe gari da safe ta nufi ɗakin Jalal, ta same shi kwance a kan gado. Yana jin shigowanta ya miƙe ya zauna. Ta zauna a kusa da shi ta zauna, ya ce, Ummi, dama yanzu nake shirin na zo na ganki, na san kina fushi da ni Ummi. Safna abin tausayi ne, tausayinta ne ya kama ni. Cikin dabara Ummi ta ce, na fahimce ka Jalal, komai ya wuce a halin yanzu, Safna za ta zauna a tare da mu, amma da sharaɗin nan gaba ba za ka ce min za ka aure ta ba. Dariya Jalal ya yi sosai ba kaɗan ba, cikin dariya ne yake faɗan, haba Ummi, dama akan haka kike ta tada hankalinki, in dai akan wannan ne ki kwantar da hankalinki. Ummi, me zan yi da Safna, ni da na haɗu da babies a gari manya-manya waɗanda ma ba haka ba. Na haɗu da manyan mata tun daga tashi na zuwa jami'a zuwa ƙasar waje. Ni Ummi, wallahi Ummi, kina bani mamaki, ya za a yi ma hakan ta faru a gare ni? Ba zan taɓa son ta ba, bare na aure ta. Ummi zuciyarta ne ta ji ta yi fes tun daga ranar ta fara jan Safna a jikinta. Daga lokacin hankalin Safna ya kwanta, har ma ta koma makaranta, ita da Kairat suke tafiya makaranta. A kwana a tashi aka ce asaran mai rai, a kwana a tashi babu wuya. Yau dai gashi kusan shekara 9 kenan, wayyo Allah, shekara 1 kenan da 'yan watanni tana nan a gidan. Gaba ɗaya Safna ta murje, ta yi kyau, ta yi fresh da ita. In ka ganta ka san Safna, in dai ba sanin da kai mata yayi yawa ba a yanda ka santa a da, to yanzu zai wuya ka shaida ta. Ta yi fari sosai, har nema take ta wuce Ummi a fari gashi. Tana nan kyakkyawa, gashin kan nan nata har gadon bayanta, cikar halittanta. Ummi a yanzu in ta kalli Safna har mamakin abi Har mamaki abin yake bata, sai ka rantse 'yar wani hamshakin mai kuɗi ce ita. Shi kuwa Jalal rabon shi da ganin Safna har ya manta, domin tun da ya lura Ummi ba ta son ya raɓe ta sai ya rage shiga ɓangaren su ga baki ɗaya, sai dai jefi jefi yakan shiga. Amma dai duk shigan da yake Allah baya sa suna cin karo da Safna, sai dai kawai yana samun saƙonnin gaisuwanta a gun Kairat, domin kullum in ta je ɗakinsa tana shiga za ta ce, "Yaya anti, yaya anti Safna ta ce na gaida ka." Hakan yana mishi daɗi sosai. Ita ko Ummi tunda ta lura Safna kyakkyawa ce, murna ta kama ta, lallai ta samu jari, don haka sai ta fara haɗa harka da ita, har ma da 'ya'yan mutane manya ƙawance, 'ya'yan ƙawayenta manya take haɗa su. A cewar Ummi, Safna matar manya ce. Yaran masu kuɗi suke zuwa gun Safna, duk da cewa a halin yanzu tana SS2 ne, amma ita Ummi barin kuɗi kawai ta burin kuɗi kawai take buƙata. Yau ma dai kamar kullum Safna tana zaune ita da wani saurayinta a harabar gidan. Jalal ya faka motarsa a bayan ya fito ya kalli gurinsu da Safna ke zaune. Sultan ya gani a zaune a gefe, sai dai yarinyar nan bai gane wace ce ita ba, amma fa ya ƙare mata kallo ya ce, lallai Allah ya halitta a gurin nan. A zuciyar shi yake tunani, me ya ka Sultan da budurwan shi gidansu? In dai ba wani shashi na zuciyar shi ba ne ke cewa ina ma a ce ya mallaki wannan yarinya a matsayin matar shi, da tuntuni ya shiga gida. Yana shiga samu Ummi zaune a falo, zuwa yayi ya kwanta jikinta. Ummi ta ce, ya dai yaro na, lafiya na ga jikinka a sanye haka? Ummi, wata yarinya na gani ita da Sultan a waje suna hira. Ummi ta ce wa Jalal, kai baka gane ta ba ne? Safna ce fa wannan yarinyar da kake taimakawa. Jalal tashi yayi ya zauna ce, Ummi, yanzu kina so ki ce min Safna ce suke taɗi da Sultan a waje? Ita ce mana, ai Safnar tamu ta waye, Sultan ya rikice a kanta. Ummi bata gama faɗan haka ba daga bakinta ta ga Jalal ya miƙe cikin fushi, don bata taɓa ganin shi a cikin fushi haka ba. Ita ma miƙewa ta yi tare da faɗin, mene na tada hankalinka haka Jalal? Ai yana isa wurin da sauri Ummi ta bi bayansa tana kiran Jalal, Jalal, kai Jalal, amma ina bai ma san tana yi ba sai da isa gurin ya ƙare mata kallo. Riga da wando ne a jikinta sun kama ta sosai, tabbas kamanninta ba su ɓace masa ba. Cikin faɗa ya ce da Sultan, tashi ka fice a gidan nan. Sultan cike da mamaki ya ce, ban gane in tashi in fice a gidan nan ba, ba gurinka na zo ba fa, ko ma gurin wa ka zo, kada na sake ganin ka a gidan nan. Cikin tsawa ce, ka tashi ka fice na ce maka ko, ke kuma tashi ki shiga gida. Cikin sauri ta miƙe za ta bar wajen. Sultan ya tashi ya riƙe Safna, ya riƙe hannunta tare da faɗin, babu inda za ta je sai mun gama maganan da muke. Duk abin da suke Ummi na kallon su. Jalal ji ya ƙara kulewa, wato Sultan ya saba riƙe hannun Safna kenan. Jalal jikin shi na rawa ya kai ma Sultan wani wawan duka. Ummi ƙarisowa dai ta gudu ta riƙe shi, ganin kuwa zai afka mishi, hakan yasa lallai za a samu matsala. Me ya maka? Da ƙyar Ummi ta janye Jalal daga jikin Sultan, har hancin shi ya fara fidda jini. Ummi matsawa ta yi kusa da Sultan ta ce, je ka abinka, zan zo gida na same ka, zan samu mamanka. Ya ce, Ummi, amma dai kina ganin abin da ya min ko kina ga har jini ya fita a jikina, zan yi maganinsa, kwantar da hankalinka. Sultan girgiza kai ya yi shiga motarsa ya bar wajen gaba ɗaya. Jalal yana tsaye sai huci yake. Safna kuwa dama tun da ta ga faɗa ya kaure sai ta ruga da gudu ta shiga gida. Ummi ce ta shigo ta juya ta kalli Jalal da ke tsaye banda huci babu abin da yake yi, ta ce mu je ciki. Gaba ɗaya kamanninsa ya sauya, yana gaba Ummi na biye da shi. Suna gama shiga kuwa Ummi ta ce, me kake nufi da kake kora ma Safna saurayi? Sai da ya dukar da kai sannan ya ce, ba abin da nake nufi ba Ummi. Ummi, kawai dai akwai tarbiyyan da ya kamata a yi wa Safna ne, akwai tarbiyyan da aka yi mata wadda ba na jin daɗin ganinta a haka. Amma kuma Ummi bai kamata a barta tana kula samari ba. Ummi, Sultan fa ba mutumin kirki ba ne, ke ma kin sani, in ban da lalata yaran mutane babu abin da yake, ke shaida ce. Sai da Ummi ta kare wa Jalal kallo sannan ta ce, Jalal, ni fa ni na haife ka, kar ka manta da alkawarin da kai min, babu aure tsakaninka da yarinyar nan, to me naka na tada hankali don ka ganta da wani? To bari ka ji in faɗa maka, daga yau babu ruwanka da Safna, Sultan aurenta zai yi. Ka ga na gaya maka, ka je kada ka kuskura ka ƙara zuwa da suke in har kana son a zauna lafiya a gidan nan. Amma dai Ummi bai kamata a ce za a yi mata aure a yanzu ba, don da sauran lokaci. Babu ruwanka na gaya ma, ba abin da ya shafe ka ba kenan. Suna cikin haka suka ji sallamar Hajiya Baturiya, mahaifiyar Sultan, tana riƙe da hannun Sultan.
Jalal bai ma saurari kansu ba, ya nufi ɗakin Kairat. Ya samu Safna a kwance sai kuka take, ya daɗe a tsaye a kanta bata san ya shigo ba. Sannan ya ce, "Safna." Da sauri ta ɗago ta kalle shi, ya sake cewa, "Safna, kina kuka ne don na kora miki saurayi ko?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba haka ba ne yaya, ni fa wallahi faɗa ne ba na so na ga ana yi." Jalal ya yi murmushi. Murmushi ta kama shi, ashe dai tana da hankali. Ya ce, "Safna, daga yau kada ki ƙara zuwa gurin wani saurayi, ba na so. Ba ma Sultan ba. Ba na so. Sultan kuma ba auren ki zai ba, kamar yadda Ummi take faɗa miki, ba haka ba ne. In na ƙara ganin ki da Sultan to ranki zai mugun ɓaci." Ya sake kwantar da murya ce, "Ko kina son Sultan ɗin ne?" Shiru ta yi, ta yi ƙasa da kai, dan Jalal ya mata ƙwarjini sosai, dan kawai gani ta ya ƙara yi mata kyau da ƙwarjini, wanda duk ta yi dace da samun Jalal a matsayin mijinta to ta more. Jalal sake maimaita tambayar sai, "Safna, cewa ne ko kina son Sultan ɗin ne?" Kanta ƙasa ta ce, "Ni dama Ummi ce take tura ni." Daɗi ya ji sosai, banda shi kawai akwai wasu da suke zuwa gurinki ne? Ya ta ce da shi, "To daga yau na hana, ko ma waye ya zo kada ki fita. Kuma Safna, me yasa kike fita a waje haka? Ki dubi kayan da kike fita da shi. Har za ki zauna kina hira da wani, ki dubi jikinki fa duk a waje, kanki ko ɗan kwali babu. Safna, sai ka ce ba 'yar musulma ba, ba ki da hijabi ne? Ko gele ba za ki sa ba?" Safna ta kalli jikinta da kyau, gaskiya Jalal ya faɗa mata kwata-kwata bai dace ba tana haka. Ta ce, "Ina da shi yaya, amma Ummi ne ta ce na daina sanya hijabi idan zan fita wajen su." Jalal ya yi shiru na wani lokaci sannan ya ce, "Kar ki ƙara sa irin waɗannan kayan, mijinki ne kawai ya kamata ya ganki a haka. Kuma idan za ki fita ki sa hijabi ko gyale, kar ki kuskura ki ƙara fita haka. Ko gyalen ma ban amince ba, ki sa hijabi kawai." Ya juya zai fita, Safna ta bi shi da kallo har ya kule. Lokacin da Jalal ya fito, Ummi kaɗai ya samu a falon, don haka bai san me suka shirya ba. Zuwa ya wuce Ummi da sauri ya shige ɗakinsa. Ummi bin shi ta yi da kallo, ta miƙe ta shige ɗakin da Safna take. Wani mugun kallo ta yi mata sannan ta ce, "Jalal ne nan ya shigo." "Eh, me ya ce miki?" Ce mini. Sai kuma ta yi shiru cikin ina, bata ce komai ba. Saukan mari da ta ji a fuskanta ne ta, "Dan ubanki ina za ki je mayya karya kawai, za ki gaya min ko kuma sai na miki illa?" Safna tana kuka ta ce, "Cewa ya kar na ƙara fita gun wani saurayi." "Lallai kuwa, ashe ba zaman lafiya kike so a gidan nan ba, tunda har za ki raba ni da ɗana, to baki isa ba." Bayan kwanaki 3 dan haka, Jalal ma ya sa wa Safna ido sosai domin yana so ya ga yanayin tarbiyyanta. Yana zama a gida sosai, yau kuwa ko kula Ummi ma bai ba, shirye-shiryen fita kawai take yi. Ya nemi guri ya zauna a falo, duk da cewa Ummi fushi take da shi ba kamar da ba dai. Kallon shi kawai ta yi ta sashi ta yi gaba abin shi, ba shi da niyyar tashi. Ta ce, "Yau ba za ka fita ba ne?" "Zan fita amma sai an jima." Taɓe baki ta yi ta kira Safna, ta miƙa mata wata leda ta ce, "Kaya ne a ciki, maza ki je ki sa ki zo mu tafi." Ta karɓa ta juya. Jalal jira yake ya ga wani irin kaya ne. Ummi ta gaji da jira, ta sake ɗaga murya ta ce, "Wai ina kike ne har yanzu?" Cikin sauri ta ce, "Gani nan zuwa." Ta ƙara sa kayan nan da murya, "Ummi, ya Jalal fa ya ce na dawo na daina yawo a haka." Ummi ta yi tsaki, "To ki fito ki ɓata min rai, kina ɓata min lokaci." Ta miƙe ta fita. Jalal na zaune sai ga Safna ta fito, riga da wando ne da suka yi mugun matse ta, sai wani ƙaramin gele. A tsorace ta wuce shi, bi ta da kallo har ta fita. Ya ga ba zai iya jurewa ba, ya miƙe ya bi bayan su. Lokacin tuni Ummi ta shiga cikin mota, ita ko Safna ƙoƙarin shiga take. Jalal ya ce, "Safna, in kika sake kika shiga motar na, ranki zai mugun ɓaci." Cikin faɗa Ummi ta ce, "Wai Jalal, wani irin me yake damun ka ne? Ina wasa da kai ne ko ni abokiyar wasan ka ce?" Ummi, Safna ba za ta fita tsirara ba, saboda idan yarki ce ba za ki bar ta haka ba. Buɗe murfin motar ta ta fito ta zagayo ta riƙe Safna tana tura ta cikin motar. Jalal ma riƙe ta ya ce, "Ummi, ki daina irin wannan abin, babu kyau a rayuwa." Cikin ɗaure fuska ta sake ta. "Jalal dai baka son farin ciki na kenan. In dai ba kana son ranka ya ɓaci ba ne, to ka ƙyale ni." Ummi, da Allah ki bari ta canza kaya, in ya so ku tafi, amma ba za ta fita tsirara ba. Zuwa ta yi ta sha gaban shi ta ce, "Wallahi wallahi in baka sake yarinyar nan ba ko, to ranka zai yi mummunan ɓaci, ka sake ta kawai." Dukar da kansa ya riƙe gefen rigar Safina.
Safna. Cikin tashin hankali ya ɗago ya kalli Ummi ya sake dukar da kansa. Safna na tsaye a tsakiyansu ta yi sororo. Ummi ta sake cewa, ba da kai nake magana ba ne. Gani ta ko motsi bai ba, don haka ta taho gadan-gadan ta kwashe shi da wawan mari. Da sauri Jalal ya sake Safna ya dafe wajen nan. A tunanin shi babu wanda ya taɓa dukan shi. Kallon Ummi kawai Jalal yake yi cike da mamaki, ce, Ummi, ni ne fa kika daka? Jalal ɗinki ne fa. Bata saurare shi ba me yake faɗa, ta tura Safna a mota suka tafi. Bin su yayi da kallo yana baƙin ciki, wai mahaifiyarsa ce take wannan abin ɗabi'a, yaushe Ummi za ta canza ne? Shi dai ya san Ummi na son farin cikin shi. Yana nan tsaye har direba ya dawo da Kairat daga makaranta. Tana fitowa ta hango Jalal, da gudu ta ƙariso ta riƙe shi. Ganin hawa yana bin kuncinsa ne yasa ta ce, waye da ke ka? Jalal bai san hawa yana fita daga wurin ba, ya sa hannu ya shafa idon shi ya ce, idona ne ke ciwo. Riƙe hannunta ya suka shige gida. Kairat ta so ta bi shi ɗakin shi, ya ce mata bacci yake ji. Tunda Jalal ya shige ɗaki ya sa ki ya ɗauki waya ya kira mahaifinsa, har ta katse bai ɗauka ba, ya ajiye wayar ya kwanta. Da matsanancin ɓacin rai bacci ya ɗauke shi. Ummi kuwa ɓacin ran Ummi mahaifiyar shi, da ba dan mahaifiyar shi bace da zai ɗauki mummunan mataki a kanta. Shi ma bai san me ke damun shi ba, illa kawai dai ya san yana matuƙar kishin Safna, wadda ko mace ‘yar uwanta ma baya son ya ga tana cikin wannan yanayi. Bai cika kallo ba, bare kuma namiji. Su Ummi ko ba su dawo ba sai ƙarfe 9 na dare. Shi kuwa Jalal tuntuni zazzaɓi ya rufe shi, wadda ko sallah ma a ɗaki yayi. Ummi na shigowa harabar gidan ta ga motar Alhaji, ta ce, wai ni kam me yasa Alhaji yake min haka ne? In zai dawo ba zai sanar da ni ba, sai dai na gan shi kwatsam. Da sauri ta fito, Safna ma ta fito. Ummi ta ce, dakata, duba cikin ledan can ki ɗauki hijabi ki sa. Safna ta juya ta ɗauko wani hijabi har ƙasa ta sa. Suna shiga Alhaji na zaune a falo, ya rufe ta da faɗa. Kwantar da kai tana bashi haƙuri. Safna kuwa sumui sumui ta shige ɗaki. Zai da zazzaɓi ya gama, sai da ya gama zazzaga mata masifa tana bashi haƙuri, ya ce, ina Abdul Jalal, tare kuka fita? A'a, mun bar shi a gida. To ina ya je kuma? Sun ce kwata-kwata bai je ofis ba yau. Me yasa yaron nan yanzu duk ya biya rikice? Shi ya matsa, shi fa ya matsa ne sai na buɗe mai kamfani, kuma dan me yanzu zai sanya wasu? Ɗazun na kira shi a wayar shi a kashe. Wai me yaron nan yake nufi ne? Ummi ta ce, haba Alhaji, sai faman faɗa kake, kai haƙuri mana, duk inda yake na san hankalinsa yanzu haka yana gida. A gefe guda kuwa barin zancen suka yi suka kama wata hiran. Kairat ce ta fito tana dariya, Daddy, dama ka dawo shine baka kira ni ba. Cikin murmushi ya riƙe ta ya ce, Kairat, na ruɗe ne, har yanzu ina Abdul Jalal bai da gida ba, gashi wayar shi a kashe. Ta ce, Daddy, ɗazun nan fa an da yaya Jalal a ofis ɗin su, na ga yana ta kuka, amma ya min wayo ya ce wai idon shi ne yake ciwo, ya ƙi bari ma na bi shi ɗakin shi ya rufe, wai bacci yake ji. Cikin shagwaɓa ta ƙarisa zancen. Ummi kuwa cikin ƙara ta fara magana don bata zaci zai ɗau abin da zafi haka ba. Alhaji ko kallon Ummi bai tashi ya nufi ɗakin Jalal, ya tura ƙofa ya ji a kulle. Juyowa ya kira Ummi, yaron nan yana nan, baya gidan nan. Cikin ruɗewa ta zo ta wuce Alhaji ta isa ƙofa ta fara kira, yaro, yaro. Shi kuwa Jalal nan ma shiru, kuka kawai ta ya kama yi tana faɗin, na shiga uku. Alhaji ya ɗaga murya ya ce, Abdul Jalal. Da sauri ya amsa, na am Daddy. Ka zo ka buɗe ƙofar nan. Yana rawan sanyi ya zo buɗe ƙofa, rige-rige suke, kowa na ƙoƙarin kai hannu jikin shi. Jalal komawa kawai gado ya kwanta da baya. Alhaji ya dafa shi ce, me ya same ka? Wa ya taɓa ka a garin nan? Waye zai taɓa min kai? Ɗan gidan waye? Waye uban shi? Da me yake takama? Ummi ta hau gadon ta zauna za ta taɓa shi, ce, Daddy, ka ce mata kar ta taɓa ni. Daddy, ka ce ta fice min a ɗaki, ba na son ganin ta. Alhaji Jalal ya ce, Ummi, ummin ka ce fa, baka gane ta ba ne? Mahaifiyarka ce, ummin ka ce mai son ka fa. Baka cikin hankalinka ne? Daddy, ina cikin hankalina, ina sane, na san me nake, kawai kaina ne ke ciwo, kuma ba na son ganin ta a kusa da ni. Tsawa Alhaji Jalal ya yi masa. Yake ya ce, ba ka son ganin mahaifiyarka? Kada na ƙara jin wannan kalma a bakinka. Shiru Jalal ya yana kuka, ya rasa me ke masa daɗi. Ƙasa ƙasa Ummi tana makure jikin gado. Alhaji ya ɗago ce, to ya isa, daina kuka, sai ka ce ba namiji ba. Lallai Ummi ta yi maka babban laifi. Abdul Jalal, gamin mai Ummi ta maka? Me ta maka da zafi har kake zub da hawaye, har kuma zazzaɓi ya kama kaka? Jalal ya juyar da kansa gefe, sannan ya juya ya ce, Daddy, Ummi tana sa Safna tana shigar banza kuma su fita yawo waje, kuma na yi magana shine ta dake ni.
Duka. Zaliha, shine kika mari Jalal ɗin nawa akan me? Miƙewa ya nufi ɗaki ya daki ƙirjin shi ya ce, tunda har kika mari ɗana, ki faɗa min dalili, akan wani dalili kika mare shi? Cikin sanyin murya Umma ta ce, Alhaji, mun shirya za mu fita da Safna, har na shiga mota, amma Jalal ya sa hannu ya riƙe Safna, wai ba za ta shiga ba dan ya rena ne. Jalal ya buɗi baki ya ce, Daɗi, shigar da ta yi ne bai kamata ba a rayuwa, bai kamata ta fita haka ba. Cikin faɗa Ummi ta ce, ka san shigan da ta yi bai dace ba ne, kai ka sa hannu ka taɓa ta, ko muharramar ka ce ita? Shiru ya juyar da kansa gefe. Alhaji ya ce, ya isa haka Zaliha, daga yau kada ki kuskura ki ƙara dukan Jalal, in ma abin ya yi miki kada ki kuskura ki dake shi a gaban Safna, ƙanwarsa ce. Haushi ya bani Alhaji. Shikenan, kin san yanzu me zai faru? Daga yau kar Safna ta ƙara fita daga gidan nan in har ba makaranta za ta je ba, wannan umarni na ne. Ya juya ce, Jalal, magana ta ƙare? Shiru Jalal ya. Alhaji ya sake cewa, akwai saura ne ko kuma har yanzu Daɗi? Da sauri Ummi ta harare shi, don haka ya shiru. Sai da Alhaji ya sake cewa, kai bayanin ka Abdul Jalal, ina jin ka, menene? Sai da Alhaji ya yi magana sau uku sannan ya amsa, Daɗi, har samari suna zuwa gurin nan, kuma ba kaɗan ba suna zuwa wurinta, in ban da wani abu wannan yanayin bai yi ba. Alhaji dariya ya ce, Abdul Jalal, duk matsalan a gurin Safna take. To Jalal, santa kake ne? Sai da ya kalli Ummi sannan ya ce a'a. Ita ma Ummi kallonsa take. Alhaji ya ce, ya hausan a'a take Jalal? Kai fa kar ka yi ƙoron baki wani ya maka kafa. Ya sake dariya sannan ya ce, Zaliha, tashi ki bani guri, kina fa shiga mini hanci. Daga yau kar Safna ta ƙara fita waje, na gaya miki. Haba Alhaji, me yasa kake haka ne? Jalal zai rinka juya mu a gidan nan ne? Abin da ya faɗa kawai za mu rinka yanke hukunci a kai. Murmushi ya ce, na ga kamar yana son ya fike hankali. Bai jira mai Ummi za ta ce bai, ya fice daga ɗakin, ita ma ta bi bayansa. Suna fita kuwa ya yi ajiyar zuciya tsaf, zuciyarsa fes tare da mamakin ya aka yi Daɗi ya ɗago shi, ai lokaci bai yi ba. Ba yanzu ya kamata su ɗago su ɓaro jirginsa ba, sai ya samu soyayyar Safna. Neman zazzaɓi nan yayi ya rasa. Washe gari ana kiran sallan asuba, Ummi ta nufi ɗakin Jalal, yana kwance yana bacci. Ummi ta fara tashin shi, yaro tashi, tashi kai sallah. Tashi yayi ya zauna. Ummi ta ce, ya jikin, ko asibiti za mu je ne? Da wurinsa da sauri ya ce, Ummi, na ji sauƙi, na warke. Bayan ya dawo daga masallaci bai yi bacci ba kamar yadda yake yi a da, ya shi ya fara shirye-shiryen fita. Ƙananan kaya ya saka, ya yi kyau matuƙa. Ya fito falo ya zauna, babu kowa yana zaune. Safna ta fito da gudu, bata san cewa da mutum a falon ba, ta ci karo da kafar Abdul Jalal ta faɗi a ƙasa. Ƙara ta sa ta ji zafi sosai. Da sauri Jalal ya miƙe ya zo gaban ta ya tsugunna ce, sorry Safna, bari mu gani. Cikin kuka ta ce, ba na so, ba kai ba ne ka fasa min ƙafa? Buɗe baki cikin mamaki ce, ya zan yi in fasa miki kafa? Ba ke kika fito da gudu ba? Bai jira mai za ta ce bai kama kafar ya matse. Fashewa ta yi da kuka, sai da Ummi da Alhaji suka fito tare da faɗin lafiya. Ganin Jalal suka yana riƙe da kafar Safna, ita ko kuka take cikin ɗaga murya. Ummi ta ce, me ya faru? Jalal ya ce, faɗuwa ta yi, ina tunanin kamar buguwa ta yi. Alhaji ya ce, Allah sarki, wai wannan ka me kake cewa ne? Yana da hankali yanzu inda kake taɓa ta? Riƙe miƙewa ya tare da faɗin, Ummi, wannan wani irin magana kike? Safna kanwata ce fa, tashi mu je asibiti. Ummi bata so Jalal ya kai Safna asibiti ba domin ba ta son Sultan ya gansu tare, don sun yi da Hajiya Baturiya yau za su turo mata maƙudan kuɗi ta yi wa Safna sayayya, duk da cewa Hajiya Baturiya ta san halin ɗan nan nata, ba aure ne a gabansa ba, amma duk yarinyar da ya nuna yana so to sai ta kashe musu kuɗi domin ta faranta mai rai. Jalal ko tun daga wannan ranar ya kasa tsare Safna, ba ta fita ko ina, ya kasa ya tsare, yana kula da ita. Ina Ummi na tsoron mijinta ita kuwa ƙwarai. Jalal kuwa ko jin Safna janta yake a jiki sosai, har ta fara sakin jikinta da shi. Kullum da daddare zai aika Kairat ta kira Safna su yi ta hira suna dariya. Ummi na kwance a ɗaki tana ji, sai dariyan Jalal da Safna take ji. Ta ɗaga kai ta kalli agogo, 11:38, gabanta ya faɗi, karfa a ce Jalal soyayya yake da yarinyar nan. Wani ɓangare na zuciyarta ne na cewa ai kwanakin baya babansa ya tambaye shi ya ce a'a, to amma kuma wannan wani irin sabon salo ne, ko ma dai menene, ba za ta bari Jalal ya auri Safna ba.
Yarinyar da Sultan ya yi soyayya da ita ƙila ma yanzu tana ɗauke da cuta. A wannan tunani ne ta zabura tare da faɗin ba zai saɓu ba. Cikin sauri ta fito, Jalal na ganin ta ya ce, "Ummi, baki yi bacci ba?" "Ban yi ba." "Tashi ku wuce ɗaki ku kwanta." Tun daga ranar Ummi ta hana Safna fitowa hira. Jalal na zuwa falo sai dai ya ga Ummi har tsawon sati ɗaya bai sa Safna a ido ba. Saboda haka hankalin Jalal ya tashi, ita ma Safna kewan Jalal take sosai. Washe gari da safe Jalal ya fito cikin shirin shi na wucewa ofis. Bayan ya gaida Ummi ne ya miƙe ya je ɗakin da Safna take. Ummi ta kira shi da, "Ina zaka je?" "Ina ce ofis zaka tafi." "Fita zan yi, ina son kuma magana da Safna kafin in fita." "Me za ka yi mata?" "Ummi, na daɗe ban ganta ba, don haka ina son ganinta, zan ganta kafin in wuce." "Wai ni yaro, menene manufarka ne? Kar ka mance da alkawarin da kai min fa, ba za ka auri Safna ba. In ma ka fara wannan tunanin aure ne to ka janye, ka je gidan yayata ka auri ‘'yarta Aliya, saboda Aliya yarinya ce kyakkyawa yadda ya kamata, tun tana ƙarama take matuƙar son ka, kuma Aliya ta fi Safna kyau." "To Ummi, na je, mun yi waya da Daɗi, ya ce min zai dawo, in ya dawo sai mu yi maganar. A da lafiya." Jalal ya sake cewa, "Ummi, na je, zan je na ganta ko minti 2 ne." Ƙiri-ƙiri Ummi ta hana, haka ya tafi jiki babu ƙwari. Yamma likis Jalal ya nufo gida, yana shiga falo ya je jikin Alhaji ya kwanta. Ummi ba ta gurin, sai Safna da Kairat da Alhaji, hira suke sosai da su Safna. Ya juya ya kalli Jalal, ya ga dare yayi yana jikin Daɗi. Ta kwashe da dariya ta ce, "Daɗi, ka ce ya daina hawa maka jikinka mana, kar ya karya ka fa." Daɗi ma dariya ya ce, "Safna, ai ke baki ga komai ba ma, sai dai in bai da lafiya ne zaki sha mamaki." Har kuka yake yi. Kairat da Safna suka tuntsire da dariya. Jalal ya tashi ya zauna, kalli Safna, ya ga dariya take, ce, "Ke, ya ishe ki haka." "Daɗi, kaga zaka sa fa yana ne." Suna cikin haka Ummi ta fito tare da faɗin, "Ai Jalal ya girma, bai san ya girma ba. Ɗazun fa sai mini ya je wai ya je gurin Aliya su daidaita." Alhaji ya ce, "Wace ce Aliya kuma?" "Yar wajen Baba Rabi." "Eh kuwa, ita kuwa, ashe baka manta su ba. Ai yanzu kuma kin tuna da su kenan." "Eh, nace zuwan su gidan nan ma kuwa kina musu koran kare. To wai ma bari in tambaye ki ma, kin san inda su babba suke yanzu ne?" Ummi miƙewa ta za ta bar wajen, Alhaji ya ce, "Dakata Zaliha, na sama wa Jalal yarinyar da zai aura. Safna ma na mata miji." Jalal zabura ya miƙe, ya riƙe kafan Daɗi ya ce, "Don girman Allah Daɗi, kar ka min haka, don Allah." Lallai kam. Kada dai ku manta muna nan a cikin littafin Mijin Marainiya. Yanzu fa aka fara labarin, don haka ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin jin yadda za ta kaya a littafin Mijin Marainiya. Alhaji ya kalli Jalal ya ce, "Ko kana da wacce kake so ne?" Jalal ya buɗe baki zai magana, Ummi ta ce, "Babu wacce yake so Alhaji." Hakan ma yayi daidai. Safna miƙewa ta yi tana kuka ta shige ɗakin su. Alhaji ya bi ta da kallo, ya juyo ya kalli Jalal da ke tsugunne gaban sa ya ce, "Kana da magana ka yi mana Jalal." Amma Jalal da zaran ya ɗaga kai ya zai yi magana sai ya ga Ummi na hararar shi, sai ya dukar da kai. Alhaji ya lura da haka sai ya ce, "Jalal, je ka zauna, an jima ka sami a ɗaki na mu yi magana." Jikin shi babu ƙwari ya miƙe, bai zauna a falo ba, ɗakin shi ya shiga. Ummi kuwa abin nema ne ya samu. Dawowa ta yi ta zauna. "Alhaji, a ina ka samo wa Jalal yarinya?" "Yar wani amini na ce, yarinyar akwai ta da hankali da nutsuwa sosai. Ai in muka yi sa'a Jalal na son ta, to gaskiya mun yi dacen sirika." "Ayya Alhaji, ba biye musu za ka yi ba, daga shi har Safnan ɗin." "A'a Zaliha, a zamanin nan nasu daban ne da zamanin mu. Ba a auren dole a zamanin su, in mu an yi mana. Bare yanzu kina ganin Jalal idan aka haɗa shi da yarinyar da baya so, ai akwai matsala. Ai gara ma Safna, ina ganin ko ba ta so za ta zauna, don na ga yarinyar tana da hankali, amma Jalal ai rikitacce ne. Amma Alhaji, gaskiya in dai za ka ɗauki shawara ta, kar ma ka saurari kowa a cikinsu." Alhaji sai da ya kai kai ce, "Zaliha, ban hankalinki, ina so ki cire hannunki daga cikin maganan nan. Akwai abin da nake shiryawa ne, ki bar ni da su, in na gama magana da su zan gaya miki. Amma dai Alhaji, baka yi min adalci ba, in dai ba za ka yi shawara da ni ba akan auren Safna, ka yi da ni akan auren Jalal, saboda ina da haƙƙi a kansa, kuma ni na san zafinsa." Cikin faɗa da hargagi ya ce, Ni kuma ban san zafinsa ba ai, saboda riƙon shi ne aka bani ko roƙo na yi ko." Don haka nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kaya.
Amma dai Alhaji, baka ji na ce haka ba, ni dai ban ce haka ba, ga dai rorarriya can wacce ba a san asalinta ba. Wallahi Alhaji, in dai har kana son na ci gaba da zama a gidan nan, sai Safna ta bar gidan nan yau ɗin nan. To dama akwai wani abu a zuciyarka, a zuciyarki kenan akan Safna. Me ta miki? Me ya kawo maganar Safna? To Safna ba za ta bar gidan nan ba. In kin ga za ta tafi, to lallai ke ma za ki tafi. In za ki zauna, za ta zauna, wannan ruwanki. Baki isa ki juya ni a gidana ba. Don haka ki nutsu. Dan kin ga ina son ki ne yasa kike min abin da kika ga dama ko? Gashi ina ji ina gani ƴan uwana ba za su zo gidana ba saboda kawai sun gaji da baƙin hali da mugun halinki. A gefe guda kuwa Ummi cikin zafin zuciya ta miƙe, to Alhaji, na gode, tunda idonka ya rufe akan tsintacciyar mage zaka mai rashin mutunci. Alhaji ma zafi ya ji, ya ɗauki zafi, yana magana da ƙarfi. Ai baki ga rashin mutunci ba, sai kin ci gaba da mayar min magana zaki gane ko ni waye. Suna cikin haka Jalal ya shigo yana share hawa, ya ce, Daddy, don Allah ka yi haƙuri ka bari. Alhaji a kunyace, kunya ta kama shi, ya manta yara suna cikin gida, ce, babu komai Jalal, je ka abinka. Kasa tafiya ya nemi guri ya zauna, don haka Alhaji ya shige ɗakinsa. Ummi ma tashi ta yi ta shige nata ɗakin. Tun daga ranar gidan ya rikice, kowa zuciyar shi babu daɗi. Ana cikin haka Alhaji ya gama kwanakinsa ya koma. Safina kuwa duk abin da ya faru ta sani, har zuciyarta tana tunanin ita ko mai taima Ummi ne ta tsane ta. Jalal kuwa jira kawai yake ya ga dadinsa sun shirya da Ummi, ya gaya masa Safina yake so. Wata rana Ummi na zaune a falo sai ga wata ƙawarta ta zo. Ummi ta miƙe suka rungumi juna, zanta sai suka zauna. Ummi ta ce, Madina, kin ga yadda kika koma kuwa? Dafa Ummi ta yi ta ce, koma menene? Ke kowa ina gidan mijina. Ta ce, ke kuwa ina gidan mijina, hankali na kwance, ba ni da matsalan komai. Ummi ta yi dariya ta ce, Madina kenan. Kar cewa ta yi akwai matsala ne Zaliha? Ummi bata ɓoye wa Madina komai ba har rikicinsu da Alhaji. Madina ta fara tafawa Ummi, ke kuwa sai ka ce wata ƙaramar yarinya, me naki na faɗa da miji? Baki iya kisa ba ne har zaki zauna kina ɓata ranki? Shi ma Jalal bai kamata ki nuna mishi baki son yarinyar nan ba, tun da kin yi sake ya fara santa, yanzu kina nuna baki santa zai juya miki baya. Madina ta cize yatsa, Allah bayan me? Bayan wuƙa da nama a hannuna suke, da ni ce tuntuni da na wargaza su. Haka Madina ta yi ta yi ma Ummi famfo da shawara iri-iri. Madina bata bar gidan nan ba sai da Ummi ta kira Alhaji ta bashi haƙuri. Alhaji ya ji daɗi sosai don bashi da riƙo kuma yana son matarsa. Bayan kwanaki 3 Alhaji ya dawo, tabbas ya ga canji a gurin Ummi iri-iri. Da daddare Ummi ta kai wa Alhaji abinci har ɗakinsa. Suna cin abinci Jalal ya bugo ƙofar ɗaki. Alhaji ya mai umarnin shigowa. Ganin Ummi a ɗakin ne ya bashi mamaki, ya nemi guri ya zauna daga gefe. Alhaji ya kalle shi ya murmushi ya ce, Zaliha, na ga kamar Jalal ya rame. Ummi kallon Jalal kawai ta yi domin ta san menene yake damunsa. Jalal ya ce, Daddy, na zo ne mu yi magana. Kwanaki ka ce za mu yi magana kuma ba mu yi ba. Haka ne Jalal, magana aurenku ko? Jalal ya ce, in haka ne. Ya sunkuya ya kalli Ummi da ke ƙasa. Daddy, ku bari sai gobe mana. A'a Zaliha, ba mu guri za mu yi magana. Dariya ta yi ta ce, haba Jalal, yanzu ni ce ba za ka iya magana a gabana ba? To ku yi maganar ku, babu ruwana. Ni kuwa na ƙosa ma kawai na ga sirkar tawa na zuwa ce ita. Alhaji ya ji daɗin maganar Ummi, don haka ya ce, Jalal, wace yarinya kake so? Jalal ya dukar da kanshi ƙasa ya ce, Daddy, Safna nake so. Alhaji ya ɗaure fuska ya ce, Jalal, lokaci ya ƙure, na riga na ba da Safna, sai da na tambaye ka tun farko ka ce mini ba son ta kake yi ba. Dagowa ya yi da sauri cike da razana ya kalli Daddy, ya ga shi abincin shi ma yake ci ko a jikin shi. Ya mayar da kanshi cikin murna. Ummi ta ce, Jalal, ka yi kuskure, da ka sani da ka faɗa da wuri, gashi yanzu ka kama kanka. Ummi fa lokaci bai ƙure ba, sai dai in kun zaɓi wani a kaina. Ya miƙe zai fita, Alhaji ya ce, ka shirya an jima ka je ka ga yarinyar. Bai ce komai bai fice a ɗakin. Yana fita Alhaji ya dariya ce, Zaliha, ki fara tanadi dan ba za a sa lokaci da yawa ba. Cikin murna Zaliha ta ce, Alhaji, shiri zan yi kawai sosai, yara biyu fa. Jalal yana barin ɗakin nan ɗakin dadinsa. Ɗakin Safina ya shiga, ya same ta zaune ta yi kuka, idanta duk sun kumbura. Tana ganin shi ta durƙusa ta dukar da kanta ƙasa. Jalal dafa ya je dab da ita ya zauna. Safna, kuka kike yi har idan ki suka kumbura haka?
Me yake damun ki? Ke ma baki son auren ne? Shiru tai ta kasa magana, ba za ta iya gaya wa Jalal cewa shi take so ba. Ita ma kanta tana ganin laifin zuciyarta da take son wadda ya fi ƙarfinta. Jalal ya katse ta, Safna, ni ba zan bari a min auren dole ba. Safna, zan tambaye ki, amma ina son ki min alƙawari za ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah. Me zai hana yaya Jalal, in dai na sani zan faɗa maka. Safna, tsakani da Allah babu wani wadda kika taɓa jin kina so ki aura? Hawaye suka gangaro mata don bata zaci wannan tambayar ba ne. Ta ce, akwai mana. Jalal ya ce, waye wannan, Safna? Ya Jalal, mu bar wannan maganar, ai kai ma baka faɗa min yarinyar da kake so ba. Safna, ni ba ni da budurwar da nake so, sai dai ko in zaki mini hanyar zaki kawar min kawai sai na aura, in zaki zaɓa min. Ta ce, to ai gashi nan daɗi ya sama maka. Shi kuwa Jalal so yake yi wa Safna wayo ya ji ra'ayinta, kuma ya rasa ta ya zai fara, kuma yana tsoron kar ya faɗa mata ta ce ba ta san shi. Dago kan shi kawai ya kalli Safna ya ce, ni bana son ta gurin daɗi, ta gurin ki kawai nake buƙata. Wai ya Jalal, dan Allah da gaske babu wacce kake so? Jalal ya ce, iya gaskiya na Safna akwai, amma tsoron gaya mata nake ji kar ta ce ba ta so na. Safna mantawa ta yi da wa take magana, ta ce, kai yaya Jalal, wace ce za ta kalle ka ta ce ba ta son ka ko ba ka mata ba? Ƙarya ne. Cikin doki ya ce, da gaske Safna, saboda me kika ce haka? Ya Jalal, babu macen da za ta ce ba ta son ka, komai kyanta, komai kuɗin gidansu, sai dai kawai in bata same ka ba. Kai baka san ma ka haɗu ba ne? Wallahi ya Jalal, kai kyakkyawa ne, kana da kyau sosai. Daɗi ya kama Jalal sosai, ya kashe murya ya ce, to Safna, za ki taimaka min ki aure ni? A lokacin ne Safna ta tuno ta yi subur da baka. Cikin tashin hankali ta miƙe za ta fice daga ɗakin. Me za ki ce da ni? Da sauri Jalal ya miƙe ya riƙe Safna. Kada ki ce haka. Ya ce, kar ki ƙara cewa haka Safna, na daɗe ina matuƙar son ki, ina tunani kar ki ce ba ki so na, shi yasa ban gaya miki ba. Fashewa ta yi da kuka ta ce, me za ka yi da ni, rorarriya mara dangi, ba ni da kowa, ba a san tushe na ba bare asali na fa Jalal. Kai kuwa ɗan gata ne, mai ummi da daɗi suna matuƙar son ka da ƙaunarka. Tausayin Safna ya kama Jalal, bai san lokacin da ya rungume ta ba, kawai lafewa ita ma ta yi a jikin shi kamar wata ƙaramar yarinya ce. Safna, kina so na? Son kina damuna, ni ma kuma ina matuƙar son ki, dan haka kar ki ƙara cewa baki da kowa, mu ne danginki. A'a yaya Ummi ba za ta taɓa bari ka aure ni ba. A hankali ce, Safna, kar ki ƙara kiran sunan Ummi akan wannan magana, babu ruwanki. Ni dai kawai abin da nake so da ke, idan daɗi ya tambaye ki, ki ce ni kike so. Suna cikin haka suka ji an turo ƙofar. Muryar Ummi suka ji ta ce, Jalal. Zabura suka yi da sauri ya suke ta. Ummi ta ce, zo ka wuce, daɗin ka na kira. Jalal wucewa ya sosa kansa ya bar Ummi a ɗakin. A gefe guda kuwa Safna tana zaune a bakin gado. Ummi ta harare ta tace, yar iska kawai, zaki koya wa yaro na iskanci, to in Allah yadda sai kin bar gidan nan, ba za ki zo ki lalata min na yaro ba. Bayan kwana 2 hankalin Jalal ya ƙara tashi ne domin ya ga shirye-shirye ake ta yi a gidan. Ya sake koma wajen Alhaji ya ƙara gaya mai shi fa babu wacce yake so sai Safna. Alhaji ya ce, wai dama da gaske kake yi ne? Ai na ɗauka wasa kake, to ka bari zan yi shawara. Ran Jalal bai so haka ba, amma ya san abin da babu abin da zai yi. Dadi ya ce, daɗi, yau gidan Hajiya zan je. Alhaji ya ce, ya kamata kam ka je Jalal, ka je ka gaida ta. Ya ce, tare da Safna za mu tafi. Kafin Alhaji ya ce wani abu, Ummi ta shigo. Ina za ka je da Safna? Gidan Hajiya za mu. Alhaji, kar ma ka bar shi ya tafi da ita, ni ban yarda da Jalal ba domin yanzu ya canza. Alhaji ya ce, wani irin magana kike wannan? Alhaji, rannan ganin Jalal nan yana rungume da Safna, kuma kaga bai kamata su fita waje tare ba. Alhaji ya kalli Jalal ya ce, Abdul Jalal haka ne? Shine ya dukar da kanshi. Alhaji ya ce, to tashi ka bani waje. Allah ya so, Allah ya so ka. Ya leƙa gurin su Safna, amma sai ya fasa ya wuce gidan Hajiya. Hajiya mahaifiyar Alhaji ce wadda ta kasance kaka ce a gun Jalal, tana matuƙar son Jalal fiye da tunani. Duk lokacin da yake tare da ita tana jin daɗi. Cikin jikokinta shi kaɗai ne namiji, sauran duk mata ne kuma ƙanana ne. ‘Ya'yanta guda uku ne. Mahaifin Abdul Jalal shine babba, sai ƙaninsa wadda yanzu ya samu haihuwar yaransa ya mace kusan girman su ɗaya da Kairat, sai ƙanwarsu mace Anti Nusaiba. Ita ma bata daɗe da yin aure ba. Tun lokacin da Alhaji ya kawo Zaliha matsayin wacce zai aura, Hajiya ta nuna bata yi na'am da ita ba, amma daga baya ta gaya masa ta haƙura a yi. Bayan Ummi ta Ta haifi Abdul Jalal ne suka gane ba ta son mutane, duk wanda ya je gidan sai ta mai wulakanci, don haka suka haƙura da zuwa gida. Jalal ya shiga gidan Hajiya, tun a bakin falo yake faɗin, "Ya aka yi ne matata?" "A'a, ɗan duniya, sai yau ka tuno da mu?" A daidai lokacin Jalal ya shigo falon, ya je kusa da ita ya zauna, ya ce, "Hajiya, kina raina, abubuwa suka yi mini yawa suka sha kaina, shi yasa baki ganni ba. A daidai nan ne kai dai ka ce mahaifiyarka ta hana ka zuwa inda nake, har ma da laifin babanka, ai shi kullum yana zuwa, sai dai ya zo ya sa ka a gaba, me yasa ba zai zo da kai ba? Amma ku kuka sani, ni dai kujera ce." Jalal ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, ni ba wannan ne ya hana ni zuwa ba, yanzu ma akwai abin da ya kani. Ina jin ka, me ya kaka?" Ya kwashe abin da ke faruwa ya faɗa wa Hajiya. Dariya ta ce, "Lallai Jalal, ina da labarin komai, babanka ya gaya min komai, tsokanan ka yake, amma har an tsaida ranar bikin ku sati 3 masu zuwa, kar ka ƙara da hankalinka. Ka san me yasa bai ya hana ka taho da Safna? Ba ka san na ga kishiyan ne yasa baka zo min da ita ba?" "Hajiya, wai da gaske kike yi? Jalal, na taɓa irin wannan wasan da kai ne?" "Hajiya, bari in je, gobe zan dawo." Yana shiga gida ya samu Alhaji a falo. Alhaji ya dariya ce, "Jalal, ka dawo daga kai karan nawa ne?" Jalal ya so kai ya ce, "Ba haka bane Daddy, na je na gaishe ta ne." "Kana nufin dai ban san halin da kake ciki ba ne? Ko ita bata sani ba? Na gane kana son Safna tun ranar da naga kishin ta karara a idonka, amma sai ka mini ƙarya ka ce ba son ta kake ba, kuma na ma haka ne tun daga ranar. Kar ka ga an kasa ka, na yi maka abin a sauƙi ne, nan gaba za ka ce wulaƙanta ta in har na baka a sauƙi. Jalal, Safna ita mutum ce kamar kowa, duk sanda nake maka, in har ka wulaƙanta ta to ranka zai mugun ɓaci, za mu raba hanya. Kuma daga yau na haramta maka shiga ɗakin da Safna take, in za ku yi hira ku yi a falo." Suna haka Ummi ta fito. Alhaji ya ce, "Kafin ki zauna, kira min Safna." Ummi ta shiga ta kama kunnen Safna ta ce, sannan ta riƙe, "Idan Alhaji ya tambaye ki kika ce kina son Jalal, za ki ci ubanki. In ya ce kina son shi, ki ce a'a." Idan Safna cike da ƙwalla ta ce to. Suna zuwa Safna ta zauna a ƙasa, Ummi ta taho kan tuntun da ke wurin ta kwaɓe fuska. Alhaji ya kalli Safna ya murmushi ya ce, "Ya aka yi ‘'yata Safna? Ki fara shirin bikin ku nan da sati 3 masu zuwa. Na zaɓa miki mijinki, yayanki Jalal na zaɓa miki a matsayin miji." Zufa ne ya fara karyo wa Ummi, ta ce, "Alhaji, baka tambaye ta ko tana son shi ba?" "Ba sai na tambaye ta ko tana son shi ko ba ta son shi ba, bare ma kuma na san tana son shi, ai dama tare muka gansu." Jalal ya kalli Safna ya murmushi, ita kuwa Safna kanta na ƙasa, banda fara'a babu abin da take yi. Alhaji ya ce, "Jalal, na ga kaman bakinka akwai magana." "Daddy, ranan ne kawai na ga kamar yayi yawa, da za a rage zai fi." Ummi kuwa miƙewa ta ta buga tsaki ta shige ɗaki har tana wani irin yanayi. A gaskiya na yi babban kuskure da har na bari wata alaƙa ta shiga tsakanin Sultan da Safna, gashi aure yana neman shiga tsakaninta da ɗana, kuma zai iya yiwuwa a ce Sultan yana da HIV, ba zai yiwu a ce ba shi da HIV ba, dole ma yana ɗauke da HIV. Gashi ni kuwa na riga na yi shirme yayin da kuma ɗana zai aure ta. Lallai kam yanzu ake yin ta. Kun ji dai inda labari ya ɗauko zafi, yayin da kuma dama aka ce in zaka gina ramin mugunta ka gina shi gajere. Ummi kwana ta yi tana kuka, ta shiga matuƙar damuwa sosai. A tunanin iyayenta ne suka faɗo mata a rai, haka iyayenta suke ji idan suka ga ɗansu zai shiga wani hali. To yanzu wani hali iyayenta suke ciki na rashinta da suka yi? Yaushe ne rabonta ma da danginta, rabon da su ganta? Tun kusan shekara 19 da suka wuce, lokacin Jalal yana ƙarami. Ba za ta manta ba tun lokacin da suka je ƙauye tana gidan ta ce musu su yi sauri su koma gida, kar ma ƙawayenta su gansu su ce iyayenta ne. Sannan kuwa suka fita cikin ɓacin rai suna tafiya tare da faɗin, "Tunda baki so su gan mu a matsayin iyayenki, kar ki ƙara zuwa inda muke, ba mu son ki." Ta so washe gari ta bi su ta ba su haƙuri, amma tana cikin shirin tafiya sai ga yayarta Rabi ta zo cikin kuka tana gaya mata cewar jiya da su Baffa suka zo garin nan sun taho da Saudatu kuma ba a ganta ba, ta ɓata. Sanadin haka Baffa ya ce can samsam ba zai taɓa yafe wa mama ba, ba zai yafe mata ba, ko da ya mutu kar ta zo inda yake. Ya zo nan ne, ki zo mu je neman ta, ko Allah zai sa a dace. Ummi kuwa kin binta ta yi, ta ɗauko kuɗi ta miƙa mata ta ce, "Ki je ki duba, ni ma ba lafiya gare ni ba, na shiga rana ciwo na zai iya tashi, ki je duk inda kike ko Allah zai sa a ganta." Yaya Rabi bata yi musu ba, ta wuce Haka yaya Rabi ta yi ta yawo tana zaga gari kwanaki 3 ta sake dawowa gurin Ummi. A ƙarshe dai Ummi koran kare ta yi mata, tun daga ranar babu wanda ya sake zuwa gida. A yanzu haka Ummi bata sani ba ma ko an ga Saudatu ko ba a ganta ba, amma ita tana ganin an ganta. Haka Ummi ta yi ta tunani baya tunanin baya tare da wauta irin nata da abin da ta yi faru. Yanzu ya za ta yi ne ta sha kan iyayenta? Kila ma alhakin iyayenta ne yake binta. Gashi har an sa ranar auren Jalal ɗan cikinta, amma ba a yi shawara da ita ba, don haka ba a ɗauke ta a bakin komai ba. Alhaji ya nuna mata iyayensa suna da muhimmanci, yana zuwa ya shawara da su. Haka dai Ummi ta yi ta tunani kafin gari ya waye, domin idanunta sun kumbura suntum. Lokacin da Alhaji ya shigo ɗakin Ummi da safe, ya same ta cikin wannan hali, yana tunanin kin aure ne ya dame ta. Bai ce komai ba, ya mata sallama ya fito. Alhaji da Jalal ne tafi a mota, ya ce, ka san ina za mu je kuwa Jalal? Zan kai ka ga wani abokinka ne. Tafiya suka yi ta yi sosai har suka iso wani gida madaidaici mai kyau, suka shigo da sallama. Wata tsohuwa suka gani tana shara, shi ma ganin Alhaji ne sa ta sake tsintsiyan da fara'a ta ɗauko taburma tana shimfiɗa musu, sannu da zuwa, bari a faɗa wa baban naku. Bayan wasu mintuna babba ya zo tare da faɗin, sannu da zuwa, sannu da zuwa, yau kuma ku ne a tafe? Babba ya ce, Jalal ne fa wannan, da shi ka zo? Cikin ɓacin rai babba ya ɓata rai ya ce, ba na gaya maka ba na buƙata daga shi har mahaifiyar shi ba, babu ruwana da kowa, kar ka kamin. Alhaji ya ce, babba ka yi haƙuri mana, gani na yi bai da laifin komai, bai dace a ce mu yi ta tafiya a haka ba. Yanzu gashi Jalal zai yi aure, haka Allah ya yi, haka Allah ya kaddaro. Alhaji ya ta jan hankalin babba har ya kama hannun Jalal, ko da mahaifinka ya yi mini abin da ba haka ba, ba zan ƙi ka ba ko don mahaifinka. Abdul Jalal, mahaifinka ya min abin da ‘'yata da na haifa ta kasa yi mini. Mahaifiyarka kunya take ji a ce ta nuna mu a matsayin mu muka haife ta saboda ta yi kuɗi. Babba kasa magana ya fashewa kawai ya da kuka. Mama tana daga gefe tana share hawaye. Jalal bai ma gane su ba domin rabon shi da shi tun yana ƙaramin yaro. Sai gashi a maganganunsu ne ya fahimci ashe kakanninsa ne su ɗin. Lallai kam iyayen Ummi tausayinsu ne ya kama shi, dama ba wuyar kuka gare shi ba. Tuni hawaye suka fara ambaliya a fuskar shi, ya kama hannun tsohon ne ya shiga bashi haƙuri, sai da ya ga hankalinsu ya kwanta sannan ya ce, babba, ina Anta Saudatun take yanzu? Nan da nan suka ƙara barkewa da sabon kuka, suna ba wa Jalal labarin batan Saudatu. Haka suka yi ta kuka da ban haƙuri. Jalal ya ta musu bayani har suka yi shiru. Sun tsani Ummi kwata-kwata, ya daɗe yana tambayanta su, sai dai kawai ta ce ya bar maganan, ba ta so. In yi mata maganan ma sai ta ɓata rai. Haka suka yi ta suka wani babba ana ba su labari. Yamma suka taho bayan sun cika su da tsaraba, ba dai sun ce babu wadda zai zo biki daga cikin ɓangaren su, sai dai wata rana ya kawo musu amarya su gani. Jalal yana ta ba su haƙuri, amma haka suka ƙi. Bayan da suka iya haka dole suka haƙura suka bar su akan babu wadda zai zo biki. Allah sarki. Lallai kan labari kam yanzu dai ya rikice ya ɗauki zafi. Gashi su ma sun ce ba za su zo biki ba. Ni ko ɗan Hamza gaba ɗaya lamarin ya fara ɗaure mini kai, dan haka nake cewa a yi mini haƙuri. Mu je zuwa a cikin littafi na biyu, littafin Mijin Marainiya, don jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. Kun ga dai yadda abin ya kasance, za a yi auren ba za a yi ba sai Allah. A nan zan ji halin zamin shirin, sai dai mu haɗu a littafi na biyu wadda tare suke da ɗan uwan shi don jin yadda za ta kasance. Ku biyo Ɗan Hamza a cikin littafin Mijin Marainiya.